Ga saƙo na musamman daga shugaban ƙaramar hukumar Warawa.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Sunana Lamido Sanusi Ahmad Garin Ɗau, shugaban ƙaramar hukumar Warawa. A madadina da kansilolina da duk wasu masu riƙe da mukami na siyasa da magoya baya da suke ƙaramar hukumar Warawa, muna amfani da wannan damar don mu taya zababben gwamnanmu, Injiniya Abba Kabir Yusuf, murna bisa shekaru 62 da ya yi. Muna alfahari da waɗannan shekaru na mai girma gwamna, muna kuma roƙon Allah ya ƙaro wasu shekarun masu albarka, kuma Allah ya ci gaba da yi jagoranci a wannan mulki nasa na adalci da yake. Hakika mu 'yan ƙaramar hukumar Warawa muna alfahari da wannan tsari na mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, wadda ya ba mu tallafi ta ɓangaren ruwan sha, ilimi, harkar lafiya. Muna roƙon Allah da ya rabu da mai gida lafiya, Allah ya raba shi da hajiya lafiya.
Komai ake buƙata kayi.
Wannan saƙo ne daga shugaban ƙaramar hukumar Warawa, Honorable Sanusi Lamido Ahmad Warawa.
Abba zai gada dan Kano ta ƙara haska.
Ta sama da ƙasa za a yi su babu raina.
Kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano, Injiniya Marwana Ahmad, ya ce a bayyana wa jama'ar Kano gwamnatin Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta bujiro da shimfiɗa-shimfiɗan gina manyan hanyoyi da ƙanana da gyara waɗanda suka lalace da jibga-jibga gadojin sama da na ƙasa da gyaran ma'aikatu, hukumomi, makarantu, asibitoci, kotuna da gyaran motoci da canja fitilar zamani da sauransu sama da guda 112. Akwai tsaffin ayyuka irin na jagora Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, har ma da na irin Shekarau da na Ganduje, da sabbin ayyukan halittaccen gwamna Alhaji Abba Gida Gida. Tuni wasu ayyukan an kammala, ana ci gaba da wasu ayyukan. Injiniya Marwan yana kira da babban murya ga al'ummar jihar Kano da baki. Gwamnati na kashe makudan kuɗi na sake fasalin tasawirar Kano yadda Kanan za ta yi daidai da sauran birane na duniya. Jama'a a guji lalata kayan gwamnati da kaucewa cirar wayoyi da zara rodika. Irin waɗannan ɗabi'u na kassara ƙoƙarin gwamnati ba ma a Kano ba har ma da sauran jihohi. Zama ɗan ƙasa na gari wajen kare kayayyakin gwamnati don dafawa ƙoƙarin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Sanarwa da kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano na sanar da ayyuka sama da guda 112 da ake yi daga Injiniya Marwan Ahmad.
Ga tituna wanda Abba ya yi gyarawa, an yi ƙoƙari ba kashe kuɗi a iska.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake jibinta al'amuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa, wanda masu iya magana kan ce fidda kai. Shirin da bisa al'ada kai baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Damar da mu ma mukan ci gajiyarta a sashi na 22 na wancan kundi a matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Sunana Binta Idris Yola, zan gabatar da shirin a halin yanzu. A wani salo na abin ɓoye ya fito fili yanzu haka da ya ƙungiyar League of Northern Democrat da wasu 'yan siyasa daga arewacin ƙasar nan suka kafa ƙarƙashin shugabancin tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ta fara wani yunkurin rikidewa zuwa jam'iyyar siyasa domin fuskantar zaɓen shekara ta 2027. Ƙungiyar dai ta zargi jam'iyya mai mulki ta APC da babbar jam'iyyar adawa ta PDP da gazawa wajen ciyar da ƙasar nan gaba, sannan ta buƙaci ƙungiyar kudancin ƙasar nan su shiga su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ceto ƙasar nan. A wata sanarwa da jaridar Daily Trust ta rawaito daga ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar, Dr. Umar Ado, ya ce ƙungiyar ta LND za ta kawo sauyi tare da sake dawo da martabar ƙasar. Ya ce rashin ingancin gwamnati ne ya jefa ƙasar nan cikin ƙangin talauci da rashin tsaro da rashin tabbas. Sai dai tuni jam'iyyar APC ta mayar da martani, inda daraktan yaɗa labaranta Alhaji Bala Ibrahim ya ce su dai ko gezau, domin a cewarsa rikidewar ƙungiyar zuwa jam'iyyar siyasa ba zai razana jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2027 ba. Amma yayin da waɗancan jam'iyyun adawa ke rigirgen gudun ya da kanin wani wajen ganin sun sallami jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2027, tuni gwamna Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da bijiro da hanyoyin da za su tallafa al'umma. Cikin waɗannan Hanyoyi kuwa har da rantsar da sabbin kwamishinoni da masu bashi shawara na musamman 13 da kuma manyan sakatarorin gwamnati guda shida. Har ma lokacin rantsar da sabbin kwamishinonin a gidan gwamnati, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya hore su da su zamo masu gaskiya da riƙon amana yayin gudanar da ayyukansu. Sabbin kwamishinonin da gwamnan ya rantsar sun hada da Alhaji Shehu Wada Sagagi da aka tura ma'aikatar kasuwanci da masana'antu, sai Ismail Aliyu ma'aikatar kuɗi, da Alhaji Gaddafi Shehu ma'aikatar lantarki. Sauran su ne Alhaji Dahir Hashim ma'aikatar muhalli, da Abdulkadir Abdulsalam ma'aikatar raya karkara da ci gaban al'umma, da Kwamarar Ibrahim Abdullahi Waiya ma'aikatar yada labarai, da kuma Alhaji Nura Iro na ma'aji ma'aikatar kula da kadarorin gwamnati. Kazalika gwamnan ya sauya wa Alhaji Adamu Aliyu Kibiya daga ma'aikatar kasuwanci zuwa ma'aikatar jin kai. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce naɗin nasu an yi shi ne bisa cancanta, la'akari da yadda ƙwazonsu da gudunmawar da suke bayarwa wajen ci gaban al'ummar jihar Kano.
You are appointed to serve the good people of the state to the best of your ability.
Gwamna Abba Kabir Yusuf lokacin da yake rantsa da sabbin kwamishinoni a fadar gwamnatin jihar Kano. Sai dai tuni wasu daga cikin kwamishinonin da aka rantsar suka kama aiki gadan-gadan. Kamar yadda muka labarta muku a baya cewa Kwamaran Ibrahim Abdullahi Waiya shine sabon kwamishinan ma'aikatar yada labarai, tuni ya kama aiki gadan-gadan. Har ma lokacin da yake karɓar aiki muka jiyo shi yana cewa dama shi can abokin 'yan jaridu ne, kuma ma'aikatar yada labarai tamkar gida ce a wajensa.
Ban ɗauka cewa ni baƙo ba ne. Hasali gaskiya gani nake yi tashi nai daga wani waje na ɗakin gidana zuwa wani ɗakin a cikin gidana. Abin da yasa na faɗa haka, permanent secretary da yake a nan ba ɓoye ba ne a wajena, mun yi aiki da shi a ma'aikatar da ya taso da kananta, Ministry of Transport. Na san shi, ya sani. Sannan wasu daga cikin wanda suke jagorantar ma'aikatu da suke ƙarƙashin wannan ma'aikata, dukkanin su abokanai na ne. Malam Abubakar Rano ga nan dalla dalla, he has been a friend for years. Malam Abba Al-Mustapha muna zama da shi a wata majalisa. Sannan MD na Triumph shi ma for years mun yi hulɗa da shi a tsari irin na gwagwarmaya. Ni abokin yan jaridu ne, ko ba komai ma'aikata ta nan mai girma shi tsohon kwamishina da ya bar nan wajen dan ce shi ma abokin mu'amala ta ne sosai, kuma mutumina ne sosai. Kuma hasali akwai project da muka yi conceiving tare da shi a nan wanda har mai girma gwamna ya sahale. Wani ikon Allah, ban taɓa kaddarawa ko a mafarki ba abin da na kawo kwamishina ya yi pushing a kai a yi dan a taimaki wannan gwamnatin, zai zama kuma ni ne zan hau kujerar da ma zan iya aiwatar da abin. Wannan tsari ne na Ubangiji, ba dabara ba ce, ba wani waye ba ne, ba waye ba. Mun yi duk abin da za mu yi a wannan gwamnatin dan mu ga mun ba da gudunmawa. Kuma abin da yasa muka dinga abin da muka yi shine yaƙini da yadda da muke da shi na cewa mai girma gwamna yana da kyakkyawar niyya da manufa na taimaka jihar Kano. A mu'amala ta da ni da shi wadda take kai tsaye, domin ba wani tsani a tsakanina ni da mai girma gwamna, na fahimce shi, na gamsu da shi cewa mutum ne wanda ya damu da kishin Kano, mutum ne wanda ba shi da abin da yake tunani ban da kishin Kano. Kuma in ya samu mutane da za su iya taimaka masa, ina zaton a tarihin Kano zai zama na ɗaya ko na biyu a cikin waɗanda suke da kishin Kano kuma suka taimaki Kano.
Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, kwamishinan yada labarai na jihar Kano. Da yake kuma sabon kwamishinan ya fito daga yankin karamar hukumar Dala, mun jiyo jagoran jam'iyyar NPP na karamar hukumar Dala, Galadiman Gado da Masu, da Yabi Ibrahim Mai Turare, ya ce an ɗora ƙwarya a gurbinta.
Na san waye sabon kwamishina, kuma na san irin baiwa da ƙwaƙwalwa da Allah ya bashi na tunani na sa kawo sababbin abubuwa wanda za su raya wannan ministry ɗin. Duka ma wanda aka zaɓo, an zaɓo su ne da irin wannan cancanta. To in ko da irin wannan cancantar aka zaɓo shauran, to wallahi lokaci kaɗan za mu ga abubuwa sun canja a jihar Kano na alhairai wanda gwamnatin za ta alfahari da su, mutanen jihar Kano za su yi alfahari da su. Ina kira kuma ga su abokan aiki, kuna jin daidai maganganu da ya faɗa. Nasarar sa nasarar ku ce gaba ɗaya, kuma nasarar ku gaba ɗaya ce ita ce nasarar jihar Kano. Fatan za a riƙe gaskiya da haƙuri a wannan ma'aikata don kawo sababbin abubuwa da za su taimaki jihar Kano. Wannan ma'aikata babba ce, akwai abubuwa da dama da za ku ƙirƙiro su wanda ke kun ƙirƙiro su tare da baiwar da Allah ya masa ta zamanantar da abubuwa. Insha Allah zancen a samo hanyar kuɗaɗen shiga inda za a riƙe Wannan ma'aikata ba sai an dogara da gwamnati ba, in Allah da za ku iya yin sa. Gefe guda na kira da shi kuma sabon kwamishina, a yi duk yadda za a yi don fitar da gwamnatin jihar Kano da gwamnan jihar Kano daga kunya da inda muka zace ka aka kawo ka mu ganka haka.
Jagoran jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Dala, Galadiman Gado da Masu da Yabi Ibrahim Mai Turare. Tuni dai masu son barka da fatan alkhairi suka fara marabtan mu domin tofa albarkacin bakin su, farawa da wacce ke bulla ta bakin Sadiq Dan Maraya Wudil da ya zo yana cewa suna godiya ga mai girma gwamna bisa wannan matsayi da ya ba wa ɗan yankinsu.
A yau ne aka rantsar da sabon kwamishinoninmu na jam'iyyar NNPP ƙarƙashin mai girma gwamna. Allah ya saka maka da alkhairi. Muna kira ga waɗannan sabon kwamishinoni su riƙe amanar mai girma gwamna, su tsaya su yi aiki tuƙuru kamar yadda mai girma gwamna yake yi kuma yake jan hankali kullum a yi adalci a kowanne ofis. A nan ne nake ƙara yaba mai girma gwamna bisa wannan malami na jami'a kuma attajiri kuma wanda ya fito daga gidan girma, wato Dr. Ɗan Maraya. Allah ya saka wa mai girma gwamna da alkhairi, ya kai shi ma'aikatar kuɗi. A madadin mutanen ƙaramar hukumar Wudil muna godiya ga mai girma gwamna. Allah ya saka maka da alkhairi bisa wannan mukami da ka bai Dr. Ɗan Maraya. Mutum ne aƙili, mutum ne mai adalci, mutum ne mai sanya kyautata al'ummar jihar Kano, kuma malami ne cikakke, kuma malami ne wanda yake ba da tarbiyya ta gari. Mu gode wa Allah bisa wannan shekaru masu albarka da ka albarkaci mai girma gwamnanmu. Balaraban gwamnanmu ya cika shekara 62 a rayuwa masu albarka, kuma gwamna ne mai biyayya ga al'umma, gwamna ne mai biyayya ga mai girma jagora Rabiu Kwankwaso. Muna addu'a Ubangiji Allah ya ci gaba da dafa maka. Wancan kulle-kulle da ake suke ta yi wa'yancan 'yan jam'iyyar APC, Allah ya mayar musu kansu.
Sadiq Dan Maraya Wudil. Ba ga iya Sadiq Dan Maraya Wudil ne kadai ke son barka ba, akwai dan gwagwarmaya Adamu Hamdullahi Albasu ya zo yana faɗin tsarin da mai girma gwamna ya yi musamman kan rantsar da waɗannan sabbin kwamishinoni abin ayaba ne.
In gode wa mai girma gwamnan jihar Kano bisa wannan rantsar da kwamishinoni da i a wannan rana da kuma canje-canje na ma'aikatu da aka yi wa wasu. Wannan tsarin da mai girma gwamna ya yi daidai, domin hakan zai zaburar da ci gaban jihar Kano a cikin sauri. Don haka muke yi wa waɗannan kwamishinoni fatan alheri, kuma muke musu kira akan su tashi tsaye su auyatar da ayyukan da mai girma gwamna ya ɗora musu nauyi don a kawo ci gaba a jihar Kano. Sannan kuma mai girma gwamna, muna so mu yi godiya akan mai girma ɗan majalisar mu na jiha Alhaji Musa Tahir Hungu bisa abubuwan alheri da ike mana kullum a ƙaramar hukumar Albasu. Dan wannan ne ma nake jin wasu mutane a ƙaramar hukumar Albasu suna maganar ɗan majalisar tarayya ya zo ya yayyafi ya zo a cikin wata 18. Wannan ne zuwansa na farko ƙaramar hukumar Albasu ɗan majalisar tarayya dan kula 'yan jam'iyya. Amma wannan ɗan majalisar jiha Alhaji Musa Tahir Hungu tsawon wata 19 nan kullum yana gidansa iya kyautata mutanen ƙaramar hukumar Albasu. Kowa na kawowa koke-kokensa, ana yi masa iya abin da za a iya yi daidai gwargwado. Kaga wannan ya fi wani empowerment da kowane mutum zai mana a ƙaramar hukumar Albasu. Sannan mai girma gwamna, ga wata shawara, magana ta gaskiya, jihar Kano muna da ƙarancin shugabanni na ɓangaren sarautar gargajiya. Masu unguwanni ƙasa ta yi musu yawa, jama'a ta yi musu yawa, digatai jama'a sun musu yawa, ƙasa ta yi musu yawa, hakimai ba sa zuwa ƙananan hukumominsu, wasu sai ranar Juma'a, wasu sai ƙarshen wata. Wannan fa shi ke kawowa matsalar tsaro a jihar Kano, domin digaci bai san iya ƙasarsa ba, bai san iya jama'arsa ba, mai unguwa bai san iya ƙasarsa ba, bai san iya jama'arsa ba. Wannan isa muke roƙon mai girma gwamna da ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi da masarautu ta jihar Kano da a zauna a yi duba a san yadda za a yi dan a buɗe harkar nan, a ƙara yawan digatai a Kano, a ƙara yawan masu unguwanni a jihar Kano, sannan a ƙara yawan hakimai a ƙananan hukumomin jihar Kano. Yin wannan zai sa a samu cikakken tsaro a jihar Kano.
Adamu Hamdullahi Albasu daga tsakar gidan jam'iyyar NNPP. NNPP ɗin da a ƙarshen makon da ya gabata aka gwangwaje 'ya'yanta da ke magana a kafafen yada labarai da abin alkhairi domin ƙara musu ƙaimi wajen ci gaba da tallata ayyukan gwamnatin jihar Kano. Har ma lokacin rabon tallafin muka jiyo gwamnan Abba Kabir Yusuf na faɗin gwamnatin na sane da irin gudunmawar da 'yan midiya suke bayarwa.
An san gudunmawa da kuke bayarwa, an san wacce kuka bayar a baya, kuma ana nan ana shiri na yadda za a ci gaba da riƙe ku hannu biyu insha Allah. Gwamnati faɗi gare ta, amma babu gwamnati da za ta iya yin abin da ya kamata ko ta ci gaba ba tare da irin ku sun mara mata baya ba. Irin gudunmawoyi da kuke bayarwa ina gani a social media, muna jin programs ɗinku da yawa, Kuma muna yaba, muna ƙara godiya gare ku. Kuma abin sha'awa, yana gaya mun ba ma 'yan wannan ƙungiyar ba ta Kwankwasiya, har ma akwai 'yan adawa waɗanda suka yadda ana yi wa al'ummar jihar Kano aiki, kuma suka yadda cewa kanan nan tamu ce gaba ɗaya da mu da su da sauran al'umma. Suna na a cikin wannan ɗaki. Wannan abin ya bani sha'awa. Wannan yake nuna matasa a jihar Kano, mazanku da matanku, an samu ci gaba na wayewa. Wannan yana nuna tafiyar siyasa ba da gaba ba. Wannan abu ne wanda nake son manyanku da ƙana manya dai a siyasance su kwafa. Idan kana da abin da za ka faɗa wanda gwamnati ta yi ba daidai ba, gwamnati ƙofofin mu a buɗe yake, ka faɗa saboda mu gyara. In ka faɗa muka ji, muka yi nazari, muka ga eh, mun ɗan kauce hanya, to in Allah da sai mun dawo hanya kamar yadda kuka ba mu shawara. Muna gode wa shugabanni da kuka yi organizing wannan, kuma gwamnati za ta ci gaba da ƙarfafa muku gwiwa.
Excellency Abba Kabir Yusuf lokacin da yake wa 'yan midiya bayani. Da alama kuma wannan tagomashin arziki da aka yi wa 'yan rediyon ya sa 'yan Kwankwasiya Media Forum sun fito suna cewa jagororinsu sun cika gwaraza, in ji Bala Kofur Tsakuwa.
Ƙara jaddada godiya ta ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, saboda aikace-aikace da yake na alheri. Ina kuma ƙara tabbatar da godiya ta ga Allah Subhanahu wataala ga jagoran Kwankwasiya na duniya, daraktan siyasar duniya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma na ƙara gode ma jagororinmu na 'yan rediyo kamar irin su Alhaji na Goda, irin su Murtala Dawa'i, irin su Nura Bakonkwashi, irin su Gyara Hausawa. Wayannan zahiri, mai girma gwamna, muna roƙonka da ka ƙara danƙa amanar mu ta 'yan rediyo a hannunsu. Babu shakka suna da riƙe da kyakkyawar amana, kuma babu shakka in ka ba su amana suna ba da ita, kuma an raba tsari ga inda ya kamata a tsarba.
Ku kaɗai aka jiyo kuna wannan yabo, akwai ragowar 'yan rediyo da suka fito suna cewa su an tsallake su ko kuma an yi
Shi ai ce ruwan jira na mai haƙuri ne, kuma babu shakka in ka jira za ka samu. Kuma zan ƙara jaddadawa duniya cewar duk wanda baya tare da Kwankwaso, komai girmansa bana tare da shi. Duk wanda baya tare da Injiniya Abba Kabiru Yusuf, komai girmansa bana tare da shi. Ɗariƙar Kwankwasiya muke, ita muka sa a gaba, ita muke domin mun ga ci gaban da ta kawo a jihar Kano. Haka muke fatan mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Kuma ina ƙara tabbatar da cewa Kwankwasiya Media Concern a ƙarƙashin jagorancin Magaji Musa Gausu, muna ta ƙara biyayya mu ga mai girma gwamna, muna kuma ƙara godiya ga taimakon da mai girma gwamna yake mana. Kuma babu shakka mu 'yan rediyo muna tare da gatan gwamna, mun san mai girma gwamna yana gata a kanmu, yana ba mu goyon baya, yana ba mu gudunmuwa, yana ba mu tallafi. Haka muna ƙara gode wa dukkanin kwamishinoni na mai girma gwamna. Wannan kwamishinoni sun riƙe amanar mai girma gwamna kuma suna taimakawa tsarin Kwankwasiya.
Gusawar Bala Kofur Tsakuwa ke da wuya sai ga Abba Dan Autan Kwankwasiya, garkuwar matasan jihar Kano, ya zo yana miƙa saƙon taya murna ga gwamna bisa cika shekaru 62 masu albarka. Bai karkare kalaman nasa ba sai da ya godiya da wancan tagomashi da aka yi musu.
A madadin kafatanin matasan jihar Kano, mata da maza, sun ce ni garkuwar matasan jihar Kano, Abba Ɗan Autan Kwankwasiya, in miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi da mai girma gwamnan jihar Kano, Prince Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf, bisa murnar cika shekaru 62 masu albarka a jihar Kano. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya riko da hannayenka, Allah Ubangiji ya ƙaro wasu shekaru 60 ɗin nan gaba masu albarka. Sannan mai girma gwamnan jihar Kano, wannan tagomashi da kaiwa 'yan rediyo, muna ƙara addu'a Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Mun tabbatar da cewa 'yan rediyo na jihar Kano sun tabbatar da cewa mai girma gwamnan jihar Kano yana saurara dukkanin irin wannan sadaukar da rayuwarmu da muke yi, da irin kare mutuncin wannan gwamnati da muke yi, da fitowa da muke yi mu tsaya babu dare babu rana. Duk lokacin da muka ji gyauran Mr. Benjamin Netanyahu sun kawo hari irin na siyasa, mu zo mu mai da martani. Mai girma gwamna ya tabbatar da cewa wannan abin da muke yi yana sane da shi, kuma mu ma mun tabbatar da cewa mai girma gwamnan jihar Kano, Prince Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf, yana sane da irin wannan gwagwarmaya da muke yi. Sannan muna ƙara godewa mai girma Nura Bakonkwashe da mai girma SA Alhajiji na Goda. Wannan Alhajiji na Godan duk duniya ta ji jiya mai girma gwamnan Jihar Kano Prince Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya canza masa suna cewa mai girma Alshak Alhajiji na Goda, ikon Allah uba ne a cikin wannan gwamnatin. To mai girma Alshak Alhajiji na Goda, muna taya ka murna da wannan suna da mai girma gwamna ya naɗa maka, kuma za mu ci gaba da bugar ƙirji cewa mun yaɗa wannan sunan, duk duniya ta ji cewa mai girma Alshak Alhajiji na Goda, mai girma gwamnan jihar Kano ya raɗa masa suna a ranar da ta kasance ranar da mai girma gwamna yake bikin cika shekaru 62 a duniya masu albarka.
Amma aka jiyo fa wasu 'yan rediyon suna batun cewar har zuwa wani lokaci su tagomashin bai zo gare su ba.
To ai ina mai tabbatar maka da cewa abu ne da yawa, kuma ba za ka hana kowa ya faɗi albarkacin bakinsa ba. Amma duk ɗan rediyo na jihar Kano jiya, idan kai baka samu ba wani ya samu, za ka yi farin ciki, kuma za ka sa a ranka cewa kai ma insha Allahu za ka samu. Wannan abin da mai girma Alhajiji na Goda da mai girma Murtala Zawa'i da mai girma Nura Bakonkwashe da Ali Gyara Hausawa suka jagoranci aka jika hantar mu mu 'yan jam'iyya a wajen empowerment da aka yi mana. Wannan empowerment din fa ba wai na mai girma gwamna bane. A'a, su suka kirkiri wannan empowerment din, suka zagaya mai taro mai sisi a wajen kwamishinonin gwamnatin jihar Kano. Aka haɗo wannan abin domin a jika hantar 'yan jam'iyya. 'Yan jam'iyya wanda marasma ta kama su, aka busta su, suka zama na muna da kwashoko. Yanzu za mu fito da ƙarfinmu mu gaya wa yaran wancan sanata a karan bana cewa mai girma gwamna yana sane da mu. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa da izinin Allah yanzu za mu fito mu yaƙi irin na siyasa, mu ɗaura silke, mu yaƙi Benjamin Netanyahu, mu yaƙi sanata mai gashi, mu yaƙi sanata Inuwar Giginya, mu yaƙi wannan ɗan majalisar wakilin Maituwa, mu yaƙi ɗan majalisa Akaran Bana ƙaramar hukumar Dala, mu yaƙi ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso wanda yake hurawa mai girma gwamna wuta irin ta siyasa a ƙaramar hukumar Kumbotso, Idris Ɗan Kawu. Mun samu labari mai ƙarfin gaskiya, mai girma shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zo ya ‘yanta ku, amma madadin ka dawo ka ‘yanta al'ummar da suka zaɓe ka, ka tafi Morocco da Ingila da Uganda, ka je kana hutu. In Allah ya so ya yarda, wannan hutun shine na ƙarshe wanda za ka yi a majalisar tarayya da izinin Allah.
Mu ɗauki kalaman da ke bulla ta bakin Mubarak Ɗahir Ƙauren Mata, sarkin yaƙin Honorable Yusuf Dattu Kura da majalisar dokokin tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kura da Madobi da Garin Malam. Da ya zo yana faɗin yanzu ne suka san suna da wakili a zauren majalisar ƙasa, la'akari da yadda baya ga aikace-aikacen raye ƙasa da yake yi kuma ya gwangwaje al'ummar tasa da tallafin jari.
Jinjina ta ga godiya ga mai girma Yusuf Umar Dattu Kura, dan majalisa mai wakiltar Kura Madobi Garin Malam, a bisa abubuwan alkhairin da yake gabatar mana a wannan ƙananan hukumomi. Shekara 26 ba mu taɓa samun ɗan majalisa kamar shi ba. Sakamakon abubuwan da ya gabatar mana alkhairi a wannan lokacin da ya dawo, ya yi rabon motoci, babura, keken ɗinki, injin markaɗe, injin ban ruwa ga manoma da takin zamani.
Amma ka ce tun da ake a ƙananan hukumomin Kura, Madobi, Garin Malam ba a taɓa samun ɗan majalisa ɗaya tilo da ya abin da ya ba. Kana so ka ce waɗanda suka gabace shi kenan duk ba su yi irin wannan hoɓɓasa ba ta taimakon mutane?
Ba wanda ya taɓa irin wannan kaɓakin alkhairin kamar irin wannan aikace aikace da ya gabatar mana a ƙaramar hukumar Kura Madobi Garin Malam. Ai ba a taɓa samu ba, kamar yadda na faɗa ma, shekara 26 ba wanda ya taɓa yi. Mata, maza da matasa, ya rarraba musu kuɗi mai gugar kuɗi har naira miliyan 5 don su dogara da kansu.
Wasu suna maganar ba a iya gano shi a zauren majalisa yana miƙewa yana kawo ƙudurce-ƙudurce.
Wannan recently ma akan maganar wutan NEPA nan da aka samu issue na breakdown ɗinta, ai ya tashi ya magana, kowa ya ganci. Ko kwana 2 ba wuta ta zo ko ina aka wadata arewacin Najeriya. Ga wannan maganar kogin Jama'are nan, yayi magana akai. A yanzu in ka je ka ga yadda manoma suke alfahari da su a wannan ƙananan hukumomin, za ka yi mamaki. In dai aka ci gaba da bawa Umar Yusuf Umar Dattu Kura cikakken haɗin kai, wannan abubuwan alkhairi yanzu aka fara ƙananan hukumomin Kura, Madobi, Garin Malam. Yusuf Umar Dattu Kura gida gida. Ko yanzu ga asibitin nan na Kura, alhamdulillah, masha Allah, na'urorin ma da babu a yanzu ka je an kawo su. A makarantu renovation ko ina ka je, ga makaranta nan a nan Garin Malam, nan ya da kwari gashi na an yi, nan Madobin mu insha Allah ga komai alhamdulillah. Sololi dukkan mazaɓun mu da muke da su a ƙananan hukumomin Kura, Madobi, Garin Malam, alhamdulillah, ko ina sola ta ji, musamman mazaɓata ta ƙauren mata, kasuwar Garu gani da kamar rana.
Mubarak Ɗahir Ƙauren Mata, sarkin yaƙin Yusuf Dattu Kura. Mu karkare da kalaman Honorable Muktar Kawo, lakabin Political Freedom, Dodon Rijiya, Da ya zo yana cewa.
Kira ga mai girma Abdulmumin da Gibirin Ƙofa da ka karɓi shawarar da muka yi ka dawo tafiya Kwankwasiya 100%. Allah ya saka da kai, wannan shine cikakken siyasa. Ko muna kira da ragowar ma da rogo da ɗan tsinke na dala da kuma Kawu Sumaila su ma da su juya su dawo. Ba abun kunya bane dan kayi abu ka gane ka dawo. Muna kira, muna bangajiya da godiya ga mai girma deputy gwamna da ya kawo ziyara Nasarawa. Ogan Boya da kuma Ɗahira Aro Dakata sun ce suna godiya, suna murna da ziyarar da kawo Nasarawa. Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine hali na mai girma gwamna, na gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Kuna ganin ziyarar ta haifar da ɗa mai ido ko kuma za a samu ci gaba a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa?
Ziyara ta haifar da ɗa mai ido. Maganar mai girma deputy gwamna magana ce ta gwamna, babu jayayya. Kuma muna godiya ga mai girma Tajo, bayan maganar da na yi an samu ci gaba akan maganar tsofaffin kansiloli. Dan na tabbatar ka ɗauko fayil ka karkaɗe, binciken mu ya tabbatar da ka ɗauko fayil ka karkaɗe, yanzu na gaban mai girma gwamna. Ba da aka ɗan samu akasi ba ma tsofaffin kansiloli ku haƙuri da tuni an biya ku wannan watan, amma insha Allah muna tabbacin nan gaba kaɗan za a biya ku haƙƙin ku. Duk abin da mai girma gwamna ya faɗa daidai ne, kuma ya samu kwamishina mai taya shi aiki jajirtacce Tajo, kwamishina ne wanda ya kai ta yi. Mai girma Zulum, wannan tafiya ta APC ba taka bace, hali ne naka irin na mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ka zo ka haɗe da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso.
Muktar Kawo daga tsakar gidan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. Yanzu nan zami ban kwana da ku a cikin shirin iya ruwa fidda kan na wannan lokaci. A madadin sashin al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Lurwani Idris Malikawa Garu, sai yan uwa abokan aiki Aminu Umar Hotoro da Shafi'u Abdullahi Fanshekara, Badi'a Ibrahim Indabawa, dukkanmu ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Abubakar Adamu Rano, Binta Idris Yola nake cewa mu kasance lafiya.